Bayan haka yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 5 miladiya 2020. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Furqan, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 66. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi kan aya ta 67. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na'am, a ci gaba da bayanin sifofin bayan Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wallazina idza anfaqu, da waɗanda idan za su ciyar, lam yusrifu, ba sa yin ɓanna, ba sa yin almubazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba sa riƙewa su ƙuntata su takura, wa kana baina zalika qawama, sun kasance a tsakanin haka suke tsayawa, ma'ana suna ciyarwa da adalci. Wannan ma sifa ce daga cikin sifofin bayan Allah na ƙwarai. Allah ya ce su ne wanda idza anfaqu, idan za su ciyar. Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yana cewa faɗin Allah idza anfaqu yana nuna cewa ciyarwar ɗabi'ar su ce. Don haka takadirin maganar shine wallazina yunfiquna idza anfaqu, waɗanda suke ciyarwa idan za su ciyar. A nan ciyarwa wasu malamai suka ce ba ana nufin ciyarwa ta wajibi ba, ana nufin ciyarwa ta taɗawu'i, ta nafila. Amma kuma wasu malamai suka ce duka ciyarwa ta shiga ciki, wanda shine kuma magana da tafi inganci. Idan za su ciyar, sawa'un ciyarwar ta wajibi ce ko kuma ciyarwa ce ta taɗawu'i. Ciyarwar wajibi ita ce kamar ciyar da iyali. Mutum idan yana da iyali mata da 'ya'ya, wajibi ne akan sai ciyar da su. Idan yana da iyaye kuma ba su da hali, wajibi ne akan shi ciyar da su idan Allah ya hore masa. To wannan ciyarwa ta wajibi kenan. Ciyarwa ta taɗawu'i, ta nafila, ta mustahabbi shine abin da mutum zai bayar ga wani wanda Allah bai wajabta mai na ciyar da shi ba, zai ba shi don kyautatawa, don kuma yi masa abin da yake mai kyau. To dukka ciyarwa kowace za su yi, ta wajibi ce da wadda ba ta wajibi ba, lam yusrifu, ba sa wuce gona da iri, ba sa yin almubazzaranci, su bayar da fiye da abin da ya kamata su bayar ta hanyar banna, ta hanyar ciyarwa cikin abin da bai dace ba. Wasu malamai sun fassara al-israf da cewa shine ciyar da abin da yake na haramun. Sun fassara al-israf da cewa abin da yake na haramun. To suka ce ba sa ciyar da dukiyarsa a babin haramun ko a cikin abin da yake ba daidai ba, shine suka fassara da al-israf. Wasu malamai suka ce israf ana abin da ake nufi shine ya zama sun yi almubazzaranci, sun ba da shi sama da yadda ake buƙata. Idan abinci ne a gida ana buƙatar kwano ɗaya, sai su ce a dafa kwano biyu ko uku, sannan a ci a zubar da saura ɗin. To shine israf ɗin a nan abin da ake nufi. To amma da waccan ma'ana da wannan ma'ana duk sun shiga cikin israf. Wanda zai ɗau dukiyarsa ya ciyar cikin abin da Allah ya haramta, wannan yana cikin israfi, yana cikin almubazzaranci da Allah ya hana. Wanda zai ba da dukiya cikin haramun komin kankantarta, a nan ba sai tana da yawa ba. Da mutum zai ɗau ₦100 ya bayar a siyo giya, to wannan abin da ya almubazzaranci ne, israfi ne, ɓanna ne da dukiya. Saɓanin da zai ɗau wannan ₦100 ya sai biredi ya ci, to wannan ba za a kira shi israfi ba. Amma israfi a cikin abin da aka siya na halal shine a siya fiye da buƙata, kuma sauran abin da ya rage a zubar da shi. To Allah madaukakin sarki kuma baya son masu wannan ɗabi'a, kamar yadda Allah ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kada ku wuce gona da iri, kada ku yi israfi, ku yi banna, hakika Allah baya son masu irin wannan banna din. To bayan Allah na kware ba sa irin wannan. Da abin da za a ciyar akan yi amfani da shi yadda ake so daidai buƙata, ba a yi yadda za a zubar a nuna alfahari. Walam yaqturu, kuma ba sa kuntatawa su riƙe su ƙi bayarwa, kamar yadda mutanen jahiliya, kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, suna wuce gona da iri wajen ciyarwa. Saboda me? Saboda sami yabo, a dinga ambatan su, musamman an je wajen shan giya, in an je wajen harkar caca, in an je wajen harkar mata, suna ciyar da abin da ya wuce kima don su sami yabo. Sannan kuma idan wanda za su ba abin wanda yake ba shahararre ba ne, miskini ne, mai rauni ne, To sai su kuntace hannu kuma ba za su bashi abin da ya kamata ba. To Allah sai nuna bayansa na ƙwarai ba su da wannan sifofi, lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa maƙe hannu, wa kana baina zalika qawama, suna tsakanin wannan ne a tsaye. Ma'ana qawaman ana nufin suna tsakanin wannan a matsayin adalci, ba sa bayarwa, ba sa yin fiye da buƙata, kuma ba sa riƙewa su bayar da abin da ya kamata su bayar, bal suna ciyarwa gwargwadon yadda Allah ya umarce su, yadda musulunci ya kwadaitar, kuma ba sa wuce gona da iri. Wannan aya da muka karanta, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki a wasu ayoyin ya yi umarni da nuni makamancin irin wannan, kamar inda Allah yake cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannunka ka kuntace shi zuwa ga wuyanka. Malamai suka ce ibara ce ta ruwa, ya zama mutum ya haɗa hannunsa ya maƙe hannu ya hana. Wala tabsutha kullal basti, kada kuma ka shimfida hannun duk shimfidawa, shine ibara ce ta banna da israfi. Sai Allah ya ce fa taq'uda maluman mahsura, idan kai haka sai ka zama abin zargi. To waɗannan bayan Allah ɗin su ba sa yin wancan, suna yin komai daidai gwargwado da ake buƙata. Idan a ciyarwa ce ta wajibi, sukan ciyar gwargwadon hali da buƙata. Idan ciyarwa ce cikin halal kuma, sukan ba da duk abin da Allah ya hore musu daidai gwargwado, wanda ciyarwa cikin halal kamar yadda muka yi bayani wannan ba a kiran shi ɓanna. Wannan aya da muka karanta, ƙarƙashin wannan aya babban malamin tafsirin nan al'allama Muhammad al'amini Shanqiti rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aya tana bayanin ɗaya daga cikin rukunan tattalin arziki, abin da ake kira tattalin arziki. Ya ce yadda lamarin yake abu ne sananne ga dukkan masu hankali cewa duk wata matsala ta tattalin arziki da malamai suke tattauna, masana ilimin tattalin arziki, tana koma zuwa ga abubuwa guda biyu. Abu na farko, yadda za a tara, yadda za a samar da dukiya ɗin. Abu na biyu kuma, yadda za a kashe dukiya ɗin. Dukkan ilimin tattalin arziki yana kewayawa cikin waɗannan abubuwa guda biyu: ya za a tara, a yi tsimi da tanadi kenan, sannan kuma yaya za a kashe idan an samu. Waɗannan su ne rukunan tattalin arziki. Don haka ya ce idan da za a samu ɗaya daga cikin waɗannan ba tare da ɗaya ba, to tattalin arziki ba zai samu ba. Idan da za a samu gagwanayen sun iya yadda ake tara dukiya, duk wata hanya ta tara dukiya sun santa, amma ba su iya kashe ta ba, suna ɓannatar da ita, to ba magana tattalin arziki ba zai ginu ba, duk irin arzikin da za su samu. Haka nan da za a samu waɗanda kuma sun iya kashewa, sun san abin da ya kamata ya, amma ba dukiya, ba san hanyar da za a tara ba, shi ma nan tattalin arziki ba zai ginu ba. Ya ce to waɗannan abubuwa guda biyu su ne rukunan tattalin arziki. Ya ce to a nan aya tana nuna mana ɗaya daga cikin rukunan, shine ɓangaren yadda za a kashe. Idan Allah ya baka dukiya, kada ka yi ɓanna, kada kuma ka maƙe ka hana, ka yi tsaka-tsakiya, ka bayar kowane abu daidai gwargwado. Shine wannan ayat take mana bayani. Kun ga kenan tana mana bayanin yadda za a sarrafa dukiya yayin da mutum ya same ta. Bangaren nema kuma wasu ayoyin sun mana wannan bayani, kamar faɗin Allah fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Allah yake cewa idan an gama sallar juma'a ku yaɗu a bayan ƙasa, ku nema daga falala Allah. Kaga umarni ne na a tafi aje a nema. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah ya ce babu laifi ku nemi falala daga Ubangijinku. Ma'ana an je aikin haji, an gama aikin haji, ba laifi dan ka da wani abu ka sayar ko dan ka siyo, duk wannan ba laifi ba ne. Kaga mun ga aya a nan tana ishara zuwa ga abin da yake na neman arziki. A wani gurin Allah ya ce fa ahallallahu wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ya halatta ciniki, saye da sayarwa, kuma ya haramta riba. Anan ma ana mana bayanin halaccin nema da kuma yadda za a sarrafa dukiyar idan an samu. Yace to waɗannan abubuwa guda biyu su ne tattalin arziki yake koma zuwa gare su. Yace to idan ka san wannan, to ka sani kuma waɗannan abubuwa guda biyu su kuma suna buƙatar su ma abubuwa guda biyu. Na farko, sanin hukuncin Allah a cikin lamarin. Idan dukiya ce zaka nema, to ka san meye hukuncin Allah cikin abin da zaka nema, hanyoyin da zaka bi ka nema, ka kiyaye kada ka nema ta hanyar haramu. Shine kamar waccan ayar da ta yi mana bayanin Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Kaga ciniki hanya ce halattacciya da Allah ya halatta ta neman dukiya, sannan ya haramta riba, duk da hanya ce da ake samun kuɗi, to Allah ya haramta ta. Sannan kuma abu na biyu kuma, ka san ina za ka sa kuɗin cikin abin da Allah ya halatta, kada ka bayar da su cikin abin da Allah ya haramta.
Ka ciyar wajen taimakon addinin Allah. Yanzu mun ɗauki misali, Allah ya yabi ciyarwa wajen taimakawa addini. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ana Allah ya yabi wanda suke ba da dukiyar saboda shi, saboda taimaka addini, saboda Allah. Allah ya ce kamar mutum da ya zo shuka ƙwaya guda ɗaya, ko kowace ƙwaya kuma ta fitar da zangarniya guda bakwai, a kowace zangarniya kuma akwai ƙwaya 100, kaga kenan ya ninku zuwa 700. A wani gurin kuma sai Allah yake nuna mana in ka ciyar da dukiya akan abin da yake ba daidai ba to hasara ne. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanda suka kafirta suna ciyar da dukiyarsu don su kange mutane ga barin tafarkin Allah. Sai Allah ce fa sayunfiqunaha, za su ciyar da dukiyar, summa takunu alaihim hasara, sannan ta zama musu hasara. To dole ne ka san wannan hukuncin Allah cikin dukiyar da zaka samu, ma'ana wajen nema da kuma abin da zaka ciyar. Abu na biyu kuma ka san hanyar da za ta iya tara maka dukiya din, ma'ana ka gane cewa hanyar da zan bi in tara dukiyar nan halattacciya ce ko ba halattacciya ba. To ya ce wannan duka waɗannan ayoyi na Alkur'ani in ka haɗa su za su baka wannan. A nan ishara ne da cewa wannan ilimi na tattalin arziki na yadda za a sarrafa in an samu, ta yadda za a nema da yadda za a samu, duk Alkur'ani ya ishara zuwa gare shi. Kamar yadda muka gani cikin wannan aya, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana yaban bayan muminai, daga cikin sifarsu shine ba su rowa, ba su kuma riƙe hannu, suna tsaka-tsakiya, suna bayarwa inda ya dace. Da wannan aya za mu gane cewa wuce gona da iri, israfi wajen ciyarwa, mutum ya abu fiye da buƙata, kamar yadda muke gani a wasu wurare, a wasu ƙasashe na masu arziki, za a ga za a zo in za a ci abinci an san ga abin da zai isa, amma saboda alfahari da isa sai a yo ninkin ba ninki, in an ci kuma a zubar da shi a tattaka shi. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta bayan Allah na ƙwarai. Sannan kuma a gefe guda rowa, mutum ya zama mai takurawa, ya zama mai matsewa, gashi Allah ya bashi ba zai sanya ba, ba zai ci ba, ba zai bayar ba. Wannan ma ba ɗabi'a mumini ba ce. Mumini na tsaka-tsakiya, inda ya kamata ya bayar da yawa zai bayar, inda ya kamata kuma a sassauta za a sassauta, ba yabo ba fallasa. Wannan shine sifar muminai kamar yadda Allah madaukakin sarki tabbatar a cikin wannan aya din. Kuma wannan abin da wannan aya ta faɗa haka ake son mutum ya zama tsakanin shi da iyalan shi. Kada Allah ya baka dukiya kuma ya zama iyalanka baka yalwata musu ba, ba sutura mai kyau, ba gurin zama mai kyau, babu abinci mai kyau, babu wani abin da za a gani a yaba a ji daɗi duk da Allah ya bayar. Wannan ba daidai ba ne, nau'i ne ma na rashin gode wa ni'imar da Allah ya wa mutum. Kamar kuma kada Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum dukiya kuma ya zo ya almubazzaranci, ya wuce gona da iri kamar yadda muka faɗa, shi ma wannan kuma rashin godewa Allah ne. Abinda ake so mutum ya tsaya kan abin da yake daidai shine ma'ana ya ba inda ya kamata ya bayar da yawa ya bayar wajen ciyar da dukiya, wajen da'a, wajen aikin alkhairi, nan ba laifi dan mutum ya bayar da yawa. Wajen ciyar da dukiya wajen saban Allah komin kankantarta, to wannan israfi ne, almubazzaranci ne. Kuma Allah ya gaya mana masu yin wannan ƴan uwan shedan ne, kuma shedan ya kasance ga Ubangiji Allah madaukakin sarki makiyi ne. Da haka wannan aya akwai seta mutane a cikin rayuwarsu duka, a karan kansu da kuma iyalansu da wanda suke tare da su. Idan gwamnati ne tsakaninta da talakawanta, ta kyautata musu, kada ta wuce gona da iri wajen israfi, wajen banna, kada kuma ta riƙe hannu ta ƙi taimakawa, ya zama ana tsaka-tsakiya, inda ya kamata a bayar da yawa a bayar, inda ya kamata a bayar da kaɗan a bayar. Wanda za mu ga da yawa daga cikin hukumomin mu a yau ba kan wannan tsari suke tafiya ba. Kurin suna yin abin da suka ga dama ne. Gurin da bai kamata a zuba dukiya ba sai a je a zuba ta da yawa, gurin kuma da ya kamata a zuba sai a ƙi zubawa. To wannan duk abu ne da yake nuna rashin ƙwarewa da rashin sanin abin da ya cancanta. To da haka ayar duk ta shafi waɗannan da mu ɗaiɗaiku, magidanta, da rayuwarmu a karan kanmu, da masu mulki, da kuma al'umma gaba ɗaya. Sannan sai Allah ya ce wallazina
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى عصاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Na'am, daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin wasu sifofi waɗanda bayansa na ƙwarai suka kuɓuta daga gare su, saboda sifofi ne da suke ɓata rayuwa, suke ɓata addini, suke ɓata komai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina la yad'una ma Allah, da waɗanda ba sa kiran wani tare da Allah, la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah, ko kuma ka ce ba sa bauta wa wani, aw ba sa bauta wa Allah tare da wani abin bauta daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe ran da Allah ya haramta, illa bil haqqi, sai da haqqi. Wala yaznun, ba sa yin zina. Wa man yaf'al dhalik, duk wanda ya aikata waɗancan abubuwa da aka ambata, yin shirka, kashe rai ko yin zina, yalqa asama, zai gamu da mummunan sakamako. Yudha'af lahu al'azab, za a ninka masa azaba, za a rubanya masa azaba yawmal qiyama, ranar alkiyama. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan azabar muhanan, yana wulakantacce. Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki nagartacce, wa ulaika, to waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Ubangiji zai canza ko yana canza munanan ayyukan zama kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Ubangiji ya kasance ko Ubangiji ya tabbata mai yawan gafara mai jin kai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce bayansa na kware daga cikin sifofinsu, la yad'una ma Allahi, ba sa bauta wa wani tare da Allah, ilahan akhar, la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa bauta wa wani tare da Allah madaukakin sarki. Sawa'un ibadan nan ta wajen addu'a ce, domin addu'a ma ibada ce, dukkan ibada kuma addu'a ce. To ba sa haɗa Allah da wani wajen bauta, ma'ana ba sa yin shirka, sun nisanta da yin shirka, sun bar duk abin da yake shirka ne da Allah Maɗaukakin sarki da kowane irin nau'o'inta. Shirka tana nan nau'o'i, akwai shirka babba, akwai shirka karama. Shirka babba tana fitar da mutum daga addini, wadda ita ma malamai sun kasa ta gida-gida. Daga ciki akwai kiran wani Allah a cikin abin da ba mai iko sai Allah. Mutum ya kira wani Allah wajen neman lafiya ko wajen neman arziki ko wajen neman wani abin da Allah ne kaɗai yake yi, wannan nau'i ne na shirka kuma baya halatta, haramun ne. Sannan kuma akwai shirka karama wadda ita ba ta sa mutum ya bar addini, sai dai tana da haɗari mai girma kamar riya. Shirka ce karama domin tana lalata aiki, mutum ya waye gari bai da lada. Akwai kuma ma wanda abin da malamai su kira ashirkul khafi, ma'ana shirkar da take boyayya wadda take ba kowa ma yake faɗaka da ita ba. Yawanci takan faru cikin lafazai da mutane suke yi, kamar mutum ya haɗa Allah da wani cikin wani abin da ya kamata ya zama shi wannan wanda ya haɗa Allah da shi ɗin ya zama yana bi ne ga Allah. Kamar mutum ya zo ya ce ai ba dan wane da Allah ba da na halaka, ba dan wane ya taimake ni ba, ba dan Allah da wane sun taimake ni ba da na halaka. Wannan nau'i ne na shirka, domin ka haɗa wane da Allah a cikin lafazi ɗaya, sai dai ka ce ba dan wane ba sannan da taimakon Allah. Sannan ɗin lafazin summa ya nuna cewa taimakon wane ɗin yana bi ne ga taimakon Allah. Me yakon kai amfani da lafazin da, sai kai amfani da lafazin sannan, ba dan wane da taimakon Allah ba, ba ma'ana zan yi kaza da taimakon ku sannan da taimakon Allah. To wannan shirka ce khafi, da irin rantsuwa da wani Allah, a rantsi da wani Allah, irin masu rantsewa da kwaran kwatsa ko masu rantsewa da Ka'aba ko masu rantsuwa da Annabi ko masu rantsuwa da wutar jahannama. Duk wannan nau'i ne na shirka wanda baya halatta. Shirka ce karama, shirka ce ta lafazi wanda baya dacewa mutum yayi. Manzo Allah ce man kana halifan falyahlib billah, wanda zai rantsi rantsi da Allah, auliya sumut ko yi shiru. To bayan Allah na ƙwari duk suna nisanta daga irin waɗannan abubuwa. La yad'una ma Allah ilahan akhar. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Ma'ana harrama Allah, ran da Allah ya tsare ya hana a kashe wannan ran, kamar ma'ana ran da ya zama na musulmi kuma bai yi wani abin da zai sa a kashe shi ba, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Anan haƙƙi shine abin da hadisai da ayoyi suka bayyana, su ne dalilan da suke sa a kashe mutum sai da irin wannan haƙƙi. Daga ciki akwai abin da ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta illa bi ihda salasin, sai da abubuwa guda uku. Baya halatta a zubar da jinin musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku.
Annafsu bin nafsi, rai da rai, ma'ana idan ya kashe rai da gangan bisa ganganci, to shi ma a kashe shi. Sannan sai na biyu, as-sayyibu zani, wanda yake ya taɓa yin aure ko mai aure da ya zina, ya tabbata ya yi zina, wannan hukunci za a jefe shi. Sannan wattariku lidinihi al-mufariq lil jama'a, da wanda ya bar addinin sai ya ridda, shi ma wannan za a kashe shi. To kun ga a nan shine bil haqqi da ake magana. Idan ya zama ran tsalallan rai ce amma ta zubar da jinin wani, to kaga wannan ya halatta a kashe ta, alƙali ya hukunci a kashe. To bayan Allah ba sa kashe ran da Allah ya haramta illa bil haqqi, sai da haƙƙi, sai da wani dalili da zai sa a kashe wannan. Shi ma kuma wannan yana hannun shugaba ne, shugaba shi zai hukunci. Idan mutum ya abin kisa, ba mu ne za mu je mu kashe shi ba, ba gama garin mutane za su kashe shi ba, shugaba ne zai yanke hukunci sai ya ba da izini a kashe shi ko ya sanya a kashe shi. To bayan Allah ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Wala yaznun, ba sa yin zina. Zina shine saduwa da mace ba ta hanyar da shari'a ta halatta ba, ba tare da yin aure ba. To bayan Allah ba sa waɗannan abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa da aka jera guda uku, abubuwan da suke manya-manya waɗanda suke lalata rayuwa gaba ɗaya. Idan mun kalli shirka, tana lalata addini, shirka tana ruguza addini. Idan mun kalli kisan rai, yana ruguza ɗan adam, jikin ɗan adam, al'abdan, yana sa ma'ana rayuwar ɗan adam ta lalace. In mun kalli zina, tana ruguza mutunci wanda akan shi rayuwa ta ginu. Idan babu nasaba, wane dan wane ne, wane kanin wane ne, wane jikan wane ne, rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Amma ta hanyar nasaba da muke da ita, wani zai bar wani abin saboda tunanin ga baban shi can, saboda tunanin ga wan shi can, saboda tunanin ga ɗan shi can, saboda tunanin kaza. Wannan nasabar ita ta haɗa sai ta ɗaure mu, wane sirikin wane ne, wane kanin wane ne, wane ɗan uwan wane ne. To idan ya zama ana samun zina, wannan nasabar tana lalacewa. Sai ya zama idan waɗannan abubuwa guda uku sun faru cikin al'umma, to ƙasa ta ruguje. Idan aka samu shirka, addini ya lalace. Idan aka samu kisan rai, to shikenan rayuka sun zama sun lalace, sun shiga uku. In aka samu zina, mutunci ya zube gaba ɗaya. To shi yasa waɗannan abubuwa gaba ɗaya manya-manya ne, wanda ya zo a cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud ya ce an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wata riwaya ma ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyu zambi akbar, wani zunubi yafi girma a gurin Allah? Sai manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa, ka sanya wa Allah kishiya alhali Allah ne ya halicce ka. Sai ya ce sannan wani zunubi? Manzo Allah ya ce an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka zo kashe ɗanka dan kada ci tare da kai, kamar yadda mutanen jahiliya suke kashe rayukan ƴaƴansu. Sai ƙara tambaya, sannan wanne? Manzo Allah ya ce an tuzaniya halilata jaratik, ka yi zina da makociyar matan makocinka. Waɗannan abubuwa shine Allah ya saukar da wannan aya, kamar yadda ya zo a riwaya Abdullahi bin Mas'ud. Sai Allah ya saukar da wannan aya yana mai gazgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. To da haka barin waɗannan abubuwa gyara rayuwa ne da kuma jin daɗin rayuwa tana yin kyau. Sai Allah ce wa man yaf'al zalik, duk wanda ya aikata waɗancan abubuwa. Zalik ɗin can tana komawa ishara, ismun ishara zalika yana koma zuwa ga abin da aka ambata na manya-manyan zunubai. To duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa gaba ɗayansu ko wani daga cikin waɗannan abubuwa ya aikata, yalqa asama, zai gamu da azaba, zai gamu da sakamako. Asaman wasu malaman tafsiri sun ce wani wadi ne, wani kwari ne cikin wutar jahannam. Wasu sun ce asaman abin da ake nufi da asaman shine nakalan, zai gamu da azaba wanda yake azaba ce mai tsanani. Wasu sun ce asaman ana nufin sakamako, zai gamu da sakamako na zunubi. Yalqa asama, zai gamu da sakamako na zunubi, ma'ana na laifin da yayi. Ibn Kasir ya ce wa hadha ashbahu bi zahiril aya, wannan kamar shi yafi dacewa da zahirin ayar. Ko me ka fassara shi ne yana nufin zai kamu da sakamakon aikin da yayi na wannan aiki. Wani irin sakamako? Daga ciki yudha'af lahu al'azab, za a ninninka masa azaba yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama. Ma'ana za a yi masa azaba akan kowane abin da ya azaba ta tace da shi. Yayi shirka, yayi kisan rai, yayi zina. To za a yi mai azabar shirka, a yi mai ta kisan rai, a yi mai ta zina. Kun ga azabar ta ninki kenan, shine yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyama wa yakhludu fihi. Sannan zai dawwama a cikin wannan azaba muhanan, yana wulakantacce. Anan an yi maganar dawwama dangane da wanda ya shirka. Wannan dama sananne ne, duk wanda ya mutu ba imani ba tauhidi, wannan zai dawwama a wuta. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Da haka wanda ya mutu yana mushriki, wanda ya mutu yana kafiri, in ya shiga wuta wannan ba zai fita ba abada. Da haka magana ya dawwama a nan tayi daidai. Amma wanda ya kashe rai Wadda Allah ya haramta, matuƙar yana kalmar shahada bai kuma halatta wannan abin ba, kamar wanda ya zina yana kalmar shahada kuma bai halatta zina ba, to yana nan a musulmi. Shi babban laifi, alkabira ko alkaba'ir, yin su baya fitar da mutum daga addini sai in ya halatta waɗannan abubuwa. Idan mutum ya sha giya ya halatta shan giya, to ya zama kafiri. Idan ya yi zina ya ce zina halal ce, to ya zama kafiri. Amma in ya yi zina yana mai itikadin zina haramun ce, ya san laifi ne, ya san ba daidai ba ne, amma ya je ya afka ya yi, to yana na a matsayin shi na musulmi mai sabo. To wannan ba zai dawwama a cikin wuta ba, kamar yadda hadisi suka nuna. Da haka sai zama ya khuludu fihi a nan muhana, zai dawwama a nan. Wasu malamai suka ce shi wanda yake mazanaci ko wanda yake yayi ma'ana kisan rai, a nan dawwamar da ake nufi zai daɗe a ciki. Muhanan yana wulakantacce, ba ana nufin zai dawwama a cikinta ba har abada ya zama na cewa ba zai fita ba. Matukar akwai imani tare da shi to zai fita. Allah ya ce yana wulakantacce a cikin wannan wuta din. Sai Allah ce illa man taba, sai wanda ya tuba, ya tuba daga waɗancan abubuwa da aka ambata. A nan akwai ba da sassauci da ba da nutsuwa ga zukatan muminan da suka yi wasu ayyuka wanda ba daidai ba, kamar da Ibn Ashur yake faɗa, wanda suka yi ko shirka suka tuba, to sani wannan tuban da suka yi Allah ya karɓa, ba sa cikin waɗanda Allah zai kama. Da haka a nan ba su ake ba da su ake nufi ba. Illa man taba wa amana, yi imani. A nan ya ce an kama ganin imani, idan ya zama ba musulmi ba ne sai ya daina shirka ya tuba sai ya imani, wa amila amalan saliha, kuma ya yi aiki aiki nagari, to fa ula'ika, waɗannan masu wannan sifofi, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Ubangiji zai canza musu munanan ayyukansu hasanatin su zama kyawawa. Me ake nufi da Allah zai canza musu munanan ayyukan su zama kyawawa? Akwai ma'ana guda biyu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi annahum baddalu makana amali sayyi'ati bi amali hasanat. Waɗannan abin da ake nufi Allah zai canza musu gurin da suka aikata munanan ayyuka su zama kyawawan ayyuka. Misali, da maimakon da a ce musu kafir sai a ce mu'min, yanzu wannan sunan kafirin sai a cire shi sai ya zama sunan mu'mini ne a gurin. Maimakon a ce mai sabo sai ya zama an sanya cewa mai da'a, shine abin da ake nufi. Ma'ana a nan ana abin da ake nufi kanu min qabli imanihim ala sayyi'at, gabanin su imani suna kan munanan ayyuka. Dan haka faraghiballahu bihim an sayyi'at, sai Allah ya yi ƙoƙari ya fito da su daga aikata mummunan ayyuka, suka bari sai suka aikata kyawun ayyuka. Me yakon da inda zai sabo sai yanzu Allah ya mai da shi sai ya aikin kware a gurin, sai ya zama na Allah ya canza musu daga munanan ayyukan da za su yi sun koma suna yin kyawawan ayyuka. Shine fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim, ma'ana Allah zai canza wuraren da za su yi munanan ayyuka kafin su tuba hasanat, sai su zo su kyawawan ayyuka. Da kafin su tuba za su sha giya, yanzu sai Allah ya canza wannan abu. Da kafin su tuba za su yi sallah ba, sai Allah ya canza wannan abu. Wasu suka ce abin da ake nufi, wasu suka ce ana nufin munanan ayyukan da suka aikata kafin su tuba su za a ɗauko sai a mai da su kyawawan ayyuka. Akwai hadisi da cikin Sahih Muslim da suke ambatawa cewa wanda wani mutum ya zo yake bayanin irin abin da ya aikata na zunubai, ko kuma kamar yadda hadisi ya zo daga Abizar, manzo Allah yana cewa ni na san ƙarshen wanda zai fita daga wuta, ƙarshen kuma wanda zai shiga aljanna. Ce za a zo da wani mutum an ma'ana yayi munanan zunubai, sai a tambaye shi kan ƙananan zunuban shi, ce rana kaza kayi kaza, rana kaza kayi kaza, sai ce haka ne ya Ubangiji. Akwai abin da za ka yi musu? Ya ce a'a ya Ubangiji. Sai a ce duk wani mummuna aiki da kai yanzu ya zama kyakkyawan aiki. Sai ce to ya Ubangiji, ai akwai abubuwa da yawa da ne ban gansu ba, ma'ana akwai abubuwa munana da ne ban gansu ba. Sai manzo Allah ya dariya. Suka ce to hadisin yana gwada kenan za a juye kyawawan ayyukansa su koma munanan ayyukan su koma kyawawa. Amma Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya yi dogon bayani kan wannan hadisi, yana nuna cewa a nan maganar da ake yi, wannan hadisi ba yana nuna abin da wannan aya take nuna ba. Yace a nan shi hadisi yana magana cewa ai an riga an sa shi wuta, wutar da aka sashi wannan zunubi da yayi aka wanke shi, aka ma'ana azabtar da shi saboda wannan zunubin da yayi. To yanzu kuma da ya fito, to sai Allah ya ƙara masa kuma falala da rahma da gare shi. Da haka ya ce ba ana nufin za a ɗauko munana ayyukan kafirai a mai da su kyawawa ba, kamar yafi ganin fassarar farko da malamai suka yi cewa Allah zai canza guraren da za su yi munana ayyuka su kyawawan ayyuka a gurin. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Ubangiji ya tabbata mai yawan gafara mai jin kai. Da haka duk wanda ya tuba Ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, hakika Allah madaukakin sarki zai gafarta masa, zai yafe masa. Ana ya kamata mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.